Gina ɗariƙunsu. Su kuma wannan a'a, annabin ne da kansa ya ce ka zo ne maka izini ka zamo ɗariƙarka ita ce za ta zamo ɗariƙa ta 313, yadda adadin mursalai suke 313. Sai sa ɗariƙa tunda ta zo akan tashar Tijani sai ta aka rufe ƙofa da ita. Shi sa zama ƙudubul makatumi, abun ɓoyewa, kuma ɗariƙarsa ita ta bayyanar da shi. To idan muka ji muka gani a katimun subuli ne, shi mai cika hanyoyi ne, subul salami, katimun subul salami, ma'ana shi ne mai cika hanyoyi na kuɓuta ga sharrin duniya don saduwa da zatin Allah, shine Maulana Shamar Tijjani. Kamar yadda Annabi Muhammad ya zama katmul anbiya'i wal mursalina, kaga bayan Annabi Muhammad an ƙara yin wani annabi? Babu. To haka nan bayan ɗariƙar Shehu Tijjani babu wata ɗariƙa sai dai ƙungiya. Shi yasa ka ji wancan sun yi tsalle Izala, wanda sun yi tsalle Shi'a, wancan sun yi tsalle Ƙala Ƙato, wancan sun yi tsalle, ga nan dai za ka dinga jin su. Amma ɗariƙa ne ingantatta daga ta Shehu Tijjani an gama. Kamar yadda ka taɓa jin wata musulunci bayan musulunci manzo Allah? Babu. Sai dai musuluncin ne ta kasu kashi uku, kamar yadda Sabil Faila ke ga mana a cikin hadisin manzo Allah da ce a manzo Allah ce inna muqamata dini salas: al-islam, al-iman, al-ihsan. Al-islam maratibul martaba ne, ka gane, martabatul ula kenan, shine hiya martabatul, shine ita ce martaba ta farko. Idan muka riba muka gani, shine ita ce martaba ta farko. To idan muka je wacce ce ta biyu? Ita ce iman, ita ce ɗariƙa kenan. Idan muka riba wacce ce ta uku? Ita ce martabatul ihsani, ita ce martaba ta karke. Sai dai kowanne a musulman mataki mataki ne, a muminan ma mataki mataki ne, a cikin isanin ma mataki mataki ne. Kamar yadda in muka diba misalin makaranta ne, idan kana karatu kullum da yawa ina mana wannan misali, wanda ke firamare da ya shiga firamare 1 sai ce ya gama karatu, ya ga firamare a firamare din ba firamare 1, 2, 3 to 6 ba ne. To ka gani martaba martaba ne. Dan firamare 1 na ya fi dan firamare 2, dan firamare 2 ya fi dan firamare 3, dan firamare 3 ya fi dan firamare 4 har zuwa 6. Kaga muka diba martaba martaba. To haka musulman ma ake, wani musulmi ya fi wani musulmin kirki, wani musulmin ya fi wani musulmin kirki. Menene kirki? Shine al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Cikakken musulmi shine musulmin da ya fi kiyaye haƙƙin musulmai yan uwansa, suka kuɓuta daga sharrinsa, ya ba wani munafinci, ya wani makirci, ya zagi wani, ya yi da wani. To duk wanda ya zamo a kamar da manzo Allah ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To duk wanda ya zamo in dai ba zai faɗa alheri ba yana shiru, to yana ɗaya daga cikin musulman da suka zamo sun fifici sauran musulmai. Sannan musulmi na ƙwarai shine musulmin da musulmai yan uwansa suka kuɓuta daga ya sa hannu ya doke su, ko ya rubuta wani abu na sharri, ko ya zuba wani abu a guba da za su sha su mutu, ko wani abu dai da zai zamo ko in ma ɓangaren jaraba ne, ka san mutum ya ci amma ka kada shi saboda kuna shi damuwa, ko ka san wata yarinya ta ci amma saboda neman wani buƙatar ka a gare ta ba samu ba ka sa ka kada ta. Duk wannan sharri ne, yana daga ciki. To shine manzo Allah ce al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. To ka gani ashe musulunci ma martaba martaba ne. To ka gani muka diba haka kuma imani take, ita ma maratib ne, shine kamar mukamin sakandare. Da zaran ka shiga sakandare aji ɗaya sai ka ce ka gama? Abu zai yi ba, dole sai ka shiga aji ɗaya, aji biyu, aji uku, aji huɗu, aji biyar, aji shida, sai a raba biyu a ce wannan 1 to 3 junior, 3 to 6, wai 4 to 6, sai a ce aji shida ka kammala kenan. Idan muka diba to wa'annan sirrori ne fa da Allah ke gina mana a rayuwarmu. Shi yasa ko damina kaga zaka ya zo wata nawa ake samu a damina? Za ga wata shidda ne. To wannan shidan fasali fasali ne. Ruwan farko da ma'anansa a shuka akan ruwa na biyu, ruwa na biyu da ma'anansa a shuka akan ruwa na uku, ruwa na uku da ma'anansa a shuka akan wata na huɗu. Nake nufi kenan shine ba wai ruwa da yau ayi gobe ko ayi yau an jima ayi, a'a, ruwan watan farko a damina da ma'anansa daban a shuka. Duk da kaga ruwan farko watan farko zo, ana ma manoma ishara ne. Duk wanda ya san manomi ne shi to baya ya nufi gona, ya je ya sharan gona, ya yi abin da zai yi, ya abin da zai yi, saboda menene? Abin da yake jira ya sauka. To a tafi a tafi a tafi, wani za a yi ruwa uku, huɗu, biyar ma bai je ya shuka ba, saboda ƙasa bai jika ba. To kaga ana nuna maka ko musulunci sai ka nufi Allah da yawa ka jure, sannan sirrin musulunci ya shiga ruhinka. To haka nan idan muka shigo imani, Shi ma haka zaka ga fasali shida ne, yadda firamare take fasali.